من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Shama'il al-Muhammadiyya, ta'alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da ke cikin wannan littafi. Dukkan umarni, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan hani, ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna tare da iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da yake cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon bin sa sau da ƙafa. Dukkan abin da ke ciki na hani, ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon nisanta da kuma hannuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Ina ba da shawari masu recording, idan har an riga an fara karatu, a riga haƙuri da recording, gara mutum ya karɓa a hannun wani. Ba abin da ke mara daɗi kamar ya zama darasi ana yi, mutum bai ɗauki farkon, bai ɗauki tsakiya ɗin. So duk wanda ke sha'awan recording ya tabbatar ya zo ya shirya gabanin mu mu zo. Amma yin bisa ga tsari na, in an fara darasi ba a barin wani ya kafa na'ura ta recording abun da ake yi. A so haka ya dace wanda zai yi riga mu zuwa ne, idan muka zo sai a fara karatu da shi. Ina fatan gaba za a kiyaye wannan insha Allah. Na biyu, kwanaki da suka gabata ba a samu karatu ba saboda rasuwa da aka mini. Ina godiya ga 'yan uwa da suka zo aka yi sallah a wannan masallaci na Annur da su, muka je makabarta da su, da waɗanda suka yi tattaki suka zo har gida suka mana ta'aziyya, da waɗanda ba su samu ikon zuwa ba amma suka yi addu'o'i na alkhairi. Allah ta'ala ya biya ku dukka da gidan aljanna.
Amin.
Allah ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai.
Amin.
Mu kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu.
Amin.
Yarmu da ta rasu, Allah ta'ala ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya jikanta.
Amin.
Allah ya sa can yafi nan.
Amin.
Allah ta'ala ya mata rahama. Muna.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon maimaita rayuwa da ita a gidan aljanna.
Amin.
A iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya duka, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Dukkan sauran 'yan uwanmu a imani da suka rigaye mu, Allah ta'ala ya gafarta musu, su ma ya ji kansu.
Amin.
Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Allahumma ij'al lahum ma indaka khairan mimma indana ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma ij'al al-jannata al-firdaus a'la maswahum.
Amin.
Na biyu, akwai wani bawan Allah da yake mutumin ƙasar Indiya ne, amma musulmi ne, wanda iyalinsa tana nan masallaci ana harkokin addini da ita. Ya ɗauki lokaci mai tsawo a North East, wato arewa maso gabacin ƙasar nan, yana taimakawa a wurin ta ɓangaren hidima a matsayin mai hidima ga waɗanda suke ko 'yan gudun hijira ko abin da ya kama da haka. Sunansa, idan an bani daidai cewa sunansa Nasir Khan. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Shi ma a waɗannan kwanaki din na samu labarin Allah ta'ala ɗauki rayuwarsa a Borno. Kawai ya je ko zai mika wani abu ne ga 'yan gudun hijira a wurin, yanki jiki ya faɗi, bisa ga labarin da ya zo gare ni. Na taɓa gaisa da shi a masallaci nan a safin farko, kaman mutum huɗu zuwa ga ƙarshen safu. Ya tashi, muka gaisa da shi, muka yi musafaha, ya gabatar da kansa gare ni, na masa godiya. Ina ga wannan shine gana wanda na yi da shi a rayuwa. To shi ma ya rasu. Iyalinsa tana nan, kuma muna addu'a zuwa gare shi da cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ayyukansa na ƙwarai duka da ya Allah ta'ala ya karɓa, abin da ya kuskure ko ya kasa matsayinsa na ɗan adam Allah ya yafe masa. Iyalansa muna ta'aziyya gare su da cewa inna lillahi ma abqa wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ya gafarta masa, ya sa can yafi nan. Na uku, jarrabawa da aka samu kai jiya akan wasu 'yan uwa, 'ya'yanmu kuma waɗanda suke almajirai a makaranta a Kankara Local Government a jihar Katsina, an sace su. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bayyana su.
Amin ya.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare musu lafiyarsu da mutuncinsu da addininsu. A duka waɗanda suka ɗauke su, Allah ta'ala ya lallasa zuciyarsu, ya sa imani, su gane riƙe su ba alheri ba ne, su sake su. Idan kuma suna da niyyar cutar da su, Allah ta'ala ya kare waɗannan 'ya'ya namu. Allah ta'ala ya mai da sharrin zuwa ga wanda suka ɗauke su. A dukkan wani mutum da ke da sharri ko mummunar manufa ga ƙasar mu ko ga harkar tsaro, musamman a arewa, Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba mai shiryuwa ba ne, Allah ta'ala ya mai da sharri da bala'i su kare a kansa. Allah ta'ala ya kare al'umma ga baki ɗayanta. Waɗanda suke jami'an tsaro akan hidima ɗin, Allah ta'ala ya ƙara tallafa musu, ya musu jagoranci, ya ƙara ba su ikon kawo ƙarshen al'amari ɗin ba da wayansu ba, sai da taimako na Allah. Waɗanda suke gura gurbi a cikinsu, Allah ta'ala ya gyara su. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah ta'ala ya kakkaɓe su daga cikin harkar tsaro, ya bar waɗanda suke masu kyakkyawar manufa a cikin harka ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare waɗannan yara ya kuma amintar da mu. Muna ƙara addu'a da Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma asli a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna, Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna an taqabbal du'a'ana, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma taqabbal du'a'ana, Allahumma taqabbal du'a'ana, Allahumma taqabbal du'a'ana, Allahumma la quwwata lana illa quwwatuk, wa la izzata lana illa izzatuk, wa la hikmata lana illa hikmatuk.
آمين. آمين. آمين.
Allahumma taqabbal du'a'ana, Allahumma taqabbal du'a'ana, Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina.
آمين. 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 آمين.
Dukkan wani abun da ya dame mu, Allah ta'ala ya wuce mana gaba.
آمين.
Abun da ya fi ƙarfin mu, Allah ta'ala ya Wanzar mana da shi. Abinda za mu iya, Allah ta'ala ya sauwaƙe mana.
Amin.
Al'amari na tsaro, Allah ta'ala ya ƙara kawo mana ɗauki a ƙasar mu.
Amin.
Kuma al'amari ne da kowa iya da gudumawar da zai bayar. Shugabanni suna da haƙƙi da wajibi su sauke na ɓangaren ganin sun kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Mu talakawa muna da haƙƙi da za mu sauke ta ɓangaren yin addu'a da kuma sharing information, saboda duk wanda suke laifi a cikin al'umma suke shiga suke fita. Matukar ba za a daure a ba da labari ingantacce ga waɗanda abun ya shafa ba, lalume a cikin duhu yana da matuƙar wahala. Uwa uba da shugabanni da mabiya, talaka da mai kuɗi, babba da yaro, na birni da ƙauye, wajibi kuma sai mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanmu bai isa ba. Komawa zuwa ga Allah da addu'a da istighfari, kuma kowa a cikinmu ya tuna wani kurakure yake wa Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara. Idan muka gyara, in ni na gyara kurakure na ƙwaya ɗaya, to a cikin matsalar Najeriya ɗaya ta ragu. Idan kai kana da kuskure ka gyara guda ɗaya, to matsala ɗaya ta ƙara raguwa. Idan wani iya da kuskure ƙara gyara, to matsala ɗaya ta ragu. Da haka ake gyaran al'umma. Wajibi ne kowa ya duba kansa, me yake yi ba daidai bai gyara. In ka gyara wannan, to ka taimaka wajen magance matsalolin ƙasar. So tun daga sama har ƙasa, kowa idan ya duba akwai kurakuran da yake yi. Wajibi mu gyara, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alkawarin Allah ne dukkan al'umma da ta yi takawa Allah baya watsar da ita. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahana alaihim barakatin minas sama. A duniya ba a taba samun al'umma da ta gyara alaka tsakani da Allah ta sha wahala irin wannan ba. Wajibi ne mu gyara alaka tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mun gyara, Allah ta'ala zai kawo mana ɗauki. Kuma gyaran ba mutum ɗaya ba ne, duk Najeriya kowa sai yayi wannan. Tun daga saman mu har ƙasan mu, kowa sai ya duba menene ba daidai ba ya gyara. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu. Allah ya amintar da mu. Waɗanda suke da mummunar manufa a cikin mu, Allah ya gyara su. Waɗanda ba za su gyaru ba, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki ya magance mana su, ya kuma kare mu daga sharrin su a ko'ina suke.
Amin.
Ci gaba da darasi insha Allah, muna cikin babi na 52, babu ma ja'a fi aishin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babi da ya zo cikin bayani akan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine babi na 52, darasi na nawa yau? Yau za mu tashi akan darasi na 86 a cikin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau nawa ne ga wata? Na'am, 28 ko? To 28 ga watan Rabi'u Thani ko? A daidai ina muka tsaya, hadisi na nawa? Da me ya fara?
حدثنا محمد بن إسماعيل za mu karasa.
حدثنا محمد بن إسماعيل. Ina ga hadisin mun shiga tsakiyarsa, mun tsaya akan a tsakiyar ko mun tsaya akan hada wallazi nafsi biyadihi min an-ni'am alladhi tus'aluna anhu yawm al-qiyamah zillun baridun wa rutabun tayyibun wa ma'un barid. Ina ga akan nan muka tsaya, haka ne ko? Wannan bayani yana karantar da mu irin rayuwa ta kunci da rashin wadata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gyaru a cikin ya rayu a cikin ta ne. Irin yadda gidansa aka kasance da ƙarancin rufin asiri, musamman na abin da za a ci ko abin da za a sha ko kuma abin da za a kwanta a kai ko tufafin da za a rufe jiki a da shi. To wannan hadisai suna karantar da mu irin jarrabawan da ya samu kansa a ciki, kuma ya gode wa Allah a cikin wannan hali din don ya zama darasi gare ni da gare ka da kuma kowa da kowa. Babu laifi mu karanta hadisin duka sai ku tuna ma'anar, ba sai na maimaita ba, don na yi sharha mai tsawo a kansa sati da ya gabata, ko kuma ce darasinmu na ƙarshe. حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة قال: خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في ساعة لا يخرج فيها ولا يلقاه فيها أحد، فأتاه أبو بكر فقال: ما جاء بك يا أبا بكر؟ قال: خرجت ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنظر في وجهه والتسليم عليه، فلم يلبث أن صلى الله عليه وآله وسلم ويفديه بأبيه وأمه. ثم انطلق بهم إلى حديقته فبسط لهم بساطا، ثم انطلق إلى نخلة فجاء بكلو فوضع. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا تنقيت لنا من رطبه؟ فقال: يا رسول الله، إني أردت أن تختاروا أو تخيروا من رطبه وبصره. فأكلوا وشربوا من ذلك الماء. فقال صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، من النعم الذي تسألون عنه يوم القيامة ظل بارد ورطب طيب وماء بارد. فانطلق أبو الهيثم ليصنع لهم طعاما، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تذبحن ذات در. فذبح لهم عناقا أو جديا فأتاهم بها فأكلوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل لك خادم؟ فقال: لا. قال: فإذا أتانا صبي فأتنا. فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث، فأتاه أبو الهيثم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اختر منهما. فقال: يا رسول الله، اختر لي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن المستشار مؤتمن، خذ هذا فإني رأيته يصلي، واستوص به معروفا. فانطلق أبو الهيثم إلى امرأته فأخبرها بقول رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقالت امرأته: ما أنت ببالغ حق ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا بأن تعتقه. قال: فهو أتيق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفة إلا وله بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر، وبطانة لا تألوه خبالا، ومن يوق بطانة السوء فقد وقي. Wannan hadisi yana cikin Muktasar kamar da muka faɗa, kuma iya cikin Mustadrak na Imamul Hakim rahmatullahi alai, hadisi na 7178. Zan bi shi a gaggauce, ba sai na maimaita bayani mai tsawo da muka yi ba zuwa inda muka tsaya, sai mu dora insha Allah. Wannan hadisi daga Muhammad bin Ismail daga Adam ibn Abi Iyas ya ce Shaiban Abu Muawiya ya ba mu labari daga Abdulmalik bin Umair daga Abu Salama bin Abdurrahman daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu qala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fita fi sa'atin, a wani lokaci, la yakhruju fiha, wanda bai cika fita a wannan lokaci ba. Mun yi magana mai tsawo, shine cewa malamai sun yi maganganu akan lokuta biyu. Na farko suka ce tsakanin azahar da la'asar, wasu suka ce bayan sallan isha. Mafhum? A tsayi. Sai dai waɗanda suka ce bayan azahar zuwa la'asar ne suna da hujja, saboda ya ce zillun baridun, kun samu inuwa mai daɗi. Suka ce to ai duk inda aka samu inuwa akwai rana, kuma rana yawanci ai ba ta fitowa a dare sai da rana. So wannan shine babban dalilin su. Mafhum? Tayyib. Wala yalqahu fiha ahad, kuma lokacin da mutane ba bai cika gamuwa da mutane ba, saboda yana shiga gida tsakanin azahar da la'asar, lokaci ne da ake baccin kailula, baccin da shaidan baya yi. Yana da falala wannan baccin a sunna, amma ba kuma cewa aka yi ka bar gonarka ko ka bar shagonka a kasuwa ko ka bar wurin sana'arka ko ka bar ofishinka ka zo ka ce sai ka yi bacci ba. In daman kailula ta samu tsakanin azahar da la'asar, a kailulance. Idan dama ba ta samu ba, sai a yi haƙuri. Mafhum? Tayyib. Na'am. Fa atahu Abubakar, sai Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, dattijan arziki, ya zo masa. Fa qala, ya ce: ma ja'a bika ya Ababakar? Me zo da kai Abubakar a wannan lokaci? Qala, ya ce: kharajtu alqa Rasulullahi.
Wa taslim alaihi, kuma na mar sallama sallallahu alaihi wa sallam. Falam yalbas an ja'a Umar, bai zauna ba, bai daɗe ba kenan, sai ga kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo shi, sahabin da idan shedan ya gan shi yake canja hanya. Faqala, ya ce, ma ja'a bika Umar, me ya zo da kai ya kai Umar? Qala, ya ce, alju' ya Rasulullah, yunwa nake ji ya manzon Allah, ban ci abinci ba, ina tsananin jin yunwa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce, wa ana qad wajadtu ba'd zalika, ni din ma ina jin wani abu mai kama da haka. Sai yayi ladabin magana, ya ji nauyin cewa ina jin yunwa, sai ya ce ni din ma ina jin sashin wani abu mai kama da haka. Saboda me? Saboda lafazin magana da yayi kada ya zama kaman kayi complaint din Allah subhanahu wataala akan jarrabawa da ya maka. Shi musulmi yakan ci ribar jarrabawa ne in ya zama mai haƙuri. Allah ta'ala zai jarrabe ka a dukiyarka, zai jarrabe ka a danginka, zai jarrabe ka a lafiyarka, zai jarrabe ka a 'ya'yanka, zai jarrabe ka a mutuncinka, zai jarrabe ka a komai da komai. Duk abin da Allah ya jarrabe ka, yi haƙuri, kafaran zunubanka ne. Amma da sharaɗi sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ɗin ba, to sai a jarrabe ka, ka yi asara a jarrabawa, kuma ka yi asara a lada. To yasa dole a lokacin jarrabawa sai an yi haƙuri matuƙa da gaske. Shi addinin musulunci ya gini ne akan jarrabawa. Babu dama mai imani ya yi imani Allah bai jarrabe shi ba. Akwai ayoyi da yawa a Ƙur'ani da sun fi shurin masaki da wajibi ne Allah ya ce wallahi zai jarrabe mu. Min babin misal, ga Bakara aya ta 155 da 6 da 7: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Shi addinin musulunci ba a yin sa babu jarrabawa. Wata ran a dora maka wata jinya, wani lokaci a jarrabe ka da babu, wani lokaci a jarrabe ka da rashin lafiya a iyalanka, a jarrabe ka a cikin iyayenka, a jarrabe ka a cikin kasuwancinka, a jarrabe ko me ka sa a gaba, in dai kai musulmi da kake da imani, wallahi sai ka ga jarrabawar Allah a ciki. Amma aka yi haƙuri sai a ci jarrabawar da lokaci, kuma sai ya zama maka alkhairi. Duk abin da aka yi haƙuri to yakan zama alheri daga baya. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Fantalaqu ila manzil Abil Haytham ibn Tihan al-Ansari, sai suka tafi zuwa ga gidan Abul Haytham at-Tihan al-Ansari. Wa kana rajulan kaseeran nakli wa sha, mutum ne da ke da yawan gonakin dibino da kuma garken awaki. Walam yakun lahu khadamun, amma bayi da mai mar hidima a gida da muke cewa boyi boyi. Gidansa babu yaron gida dan hidima. Falam yajiduhu, ba su samu mai gida a gida ba, saboda shi yana da arziki. Zuwan su mai iya yiwa in an dace shi kenan sai a samu abin da ake nema na abinci. Faqalu limra'atihi, sai suka ce wa iyalinsa, aina sahibuki, ina sahibinki yake? Mafhum? Tayyib. Ina sahibi, da wanda yake bayyana mace mijinta sahibi ne, ita kuma sahibarsa ce. Hiya sahibatuka wa anta sahibuha. Hiya sahibatuka, ita abokiyarka ce, kai abokinta ne. Shi yasa Qur'ani ya ce wa sahibatihi wa akhi, cikin wata sura? Cikin aban da Ma'arij zai zama Abasa ne ko? Abasa aya ta nawa zai zama? Aya ta 36 kenan ko? Haka ne. Wa sahibatihi wa akhi, a ranar kiyama mutum zai gudu wa sahibarsa da dan uwansa, dan uwansa shakiki, saboda likulli imrin minhum yawma idhin sha'anu yughni. Aya ta 37 Allah ya ce saboda a wannan rana kowa ta kansa yake, babu wani wanda ke kulawa da dan uwansa. Allah ta'ala ya samu wani lafiya a wannan wuni din. Shi yasa aka ce aina sahibatuki, ina sahibinki, ina abokinki, ina amininki, ina abokin zamanki. Wannan ba wai sai mace sa'ar ka bace. In dai kana da shekaru ko yaya kake, in ka aure yarinya ta zama sahibarka. Me iya yiwa a cikin 'ya'yanka akwai wanda sun girme ta, amma a yanzu ita kawarka ce.
Ba za a duba shekarun ba. Kamar yadda na faɗa ran da muka yi darasi na ƙarshe, ustazai a nan ma suna kwafsawa da yawa. Sai ya zauna yana karantar da ita a aji, yana ƙara hadda. Ta saba ganinsa da asuwaki da ƙur'ani a ɗan ƙarami a cikin aljihu. Ya shigo aji yana "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." In ta gan shi, ganinsa take kamar wani renon mala'iku saboda tsabar nutsuwa da takawa. Wai sai ya ce ya yaba hankalin take gina, sai ya aure ta. Kuma sai a zo gida sai ya ce wai yadda take masa a aji haka za ta yi a gida. Ai ba ya adalci ba. Ba a yi ba. Ai ba sai na tona ba ko? Tsarin ba ɗaya ba ne. Ba zai yi yadda kake mata can kana shiga idan ka ƙasa ƙasa da asuwaki a bakinka da ƙur'ani a aljihu, kuma ta zo gida, gida ɗaya ake kwana, kuma a haka a ce kuma wai yadda take girmama ka aji haka za ta zama. Yanzu kai malamin ta ne? Za ka iya karantar da ita ta ɗan baka ɗan girma haka, amma akwai abin da ya fi wannan girma, shine ita yanzu iyalinka ce. Ita malintar yanzu ɗan kaɗan ake darasa. Yanzu darasin ɗan kaɗan ne. So kula ga wannan, dole idan har ka auri ɗaliba, to ba yadda ake a ajin can na hadda yanzu haka za a yi ba. A'a, duk yadda ta yi da kai sai ka haƙura. A ajin hadda kana cewa a mata bulala sai kin yi kaza, tana yi haƙuri malam na tuba. Yanzu a nan sai ka zo a ɗaki sai ta ce sai ka yi tsallen kwado. In ta ce kai za ka yi ko ba za ka yi? In ta ce ka goye ta sai ka yi goyo, za a yi ko ba za a yi ba? Wani zai ce kai bai na ruwanka da ni, na ruwanka da ni, ai ba abin da ya shafe ka, amma kai za ka yi ko ba za ka yi ba? So idan aka auri ɗaliba, in har ka daure ka aura, to kuma sai ka canja matsayi, yanzu ba ɗalibar ka ba ne. Ko akwai ɗalibtan yanzu shi wannan ɗan kaɗan ne. Babban abun shine ita iyalinka ce. Kuma mu'amalar aji ba ɗaya ce da mu'amala ta gida ba. Tunda kwa mu'amalar ta canja, yanayi ya canja, to kuma hukuncin dole ya me? Dole ya canja. In kuwa kana son wannan girman da take baka, daga ta ganka tana rawan jiki, "Assalamu alaikum akramakallah," to sai ka bar ta ajin. In ta yi aure sai da koma ajin matan aure, sai ku ƙara haɗuwa a aji, to a nan girman zai zauna. Faqalat in talaka yasta'dibu lana alma, sai iyalin ta ce ya fita ya nemo mana ruwa wanda yake mai zartsi, ruwan sha kenan. Falam yalbathu an ja Abul Haytham, ba su daɗe ba sai gashi Abul Haytham ya zo bi qirbatin yaz'abuha, ya zo shi da kaman kwantaina haka, yana yaz'abu a ay yahmiluha, yana ɗauke da ita. Sai gashi ya ɗebo ruwa ya shigo gida. Fa wada'aha, sai ya ajiye, thumma ja'a, sai ya zo yaltazimu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana sumbatan fiyayyen halitta, yana rungume shi, yana sumbatan sa, yana me? Yana rungume shi sallallahu alaihi wasallam. Wa yufaddihi bi abihi wa ummihi, yana cewa manzon Allah za mu iya fansanka da babata da babana. Shine wa yufaddihi ai bi abi anta wa ummi ya rasulullah. Thumma talaka bihim ila hadiqatihi, sai ya ɗauki fiyayyen halitta da Abubakar da Umar radiyallahu anhuma, sai tafi da su zuwa ga wannan gonar tasa da ke gefen gida. Fa basata lahum bisatan, sai musu lafiyayyen shimfiɗi, sai ya shimfiɗi a wurin. Thumma talaka ila nakhlatin, sai ya shiga gonar sai ya ciro musu dibino. Faja'a bi kinwin, sai ya zo musu da kamar nonon dibino wanda yake mai girma da aka tumɓuko shi tun daga jikin bishiya. Fawada'ahu, sai sanya tsakaninsu, irin kowa ya tsinka da hannunsa. Faƙalar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce afala tanaqaita lana min rutabihi, me yasa ba za ka ciro mana iya rutab ɗinsa ba? Ai da ka ciro iya rutab, rutab shine fresh dates, wato dibino wanda yake fresh, wanda kake ganin sa in ka tauna sai ka ga ruwa ruwa a cikin sa na fitowa, wanda za ka gan shi bai bushe ba, shine rutab. Mafhum? Tayyib. Faqala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, inni aradtu an takhtaru aw takhayyaru min rutabihi wa busrihi. Ni manzon Allah ina son ku zaɓa ne ko kuma ku tsitsinki wanda kuke so daga cikin wanda yake ɗanyensa ko fresh ɗinsa da kuma wanda yake busasshensa, don duka akwai wani ɓangaren ya ɗan bushe, wani ɓangare kuma iya nan a matsayin fresh. Mafhum? Tayyib. Fa akalu, sai suka ci. Fiyayyen halitta ya ci, Abubakar ya ci, Umar ya ci, radiyallahu anhuma. Shi ma mai masaukin baki yayi ne ya taɓa.
Min zalikal ma, suka sha kuma daga wannan ruwa. Fa akalu, suka ci dibino suka sha ruwa. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, hadha, wannan, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, minan ni'am, na daga cikin ni'imomi, allazi, wanda, tus'aluna anhu yawmal qiyama. Wallahi wannan dibino da inuwar da kuka sha ɗin nan, wallahi yana cikin ni'imomin da Allah zai tambaye ku gobe kiyama. Inuwa ce ta bishiya. Sannan a nan fa Abubakar ne da Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da Abubakar da Umar. Amma ake cewa Allah zai tambaye su akan ni'ima da ya musu ta me? Na'am, ta dibino kadai da ruwan da suka sha, ruwan da yanzu aka ɗebo shi a tafki, ba ruwan da ya shiga fridge ba, ba pure water ba, a'a, ruwa ne yanzu aka ɗauki gora aka je tafki aka kinkimo shi. Ba fa ruwa ne wanda yake pure water a leda ba, ba natural water ne na musamman da ke cikin wata kwalba ba, ba a fridge aka sa shi ba. Ruwa ne da aka ɗauko shi yanzu a tafki. Sannan dibino ne fa aka tsinko yanzu, ba naman sa suka ci ba, ba naman akuya suka ci ba, ba kaji ko zabi aka ci ba, a'a, dibino ne. Amma duk da haka manzon Allah ya ce, haza wallazi nafsi biyadi, wannan na rantse da wanda raina yake hannunsa, minan ni'am, na daga cikin ni'imomi, allazi, wanda, tus'aluna anhu yawmal qiyama, za a tambaye ku akai gobe kiyama. Da Allah ka kwatanta wannan da duk jarrabawa da kake ciki ko yake ciki ko nake ciki da rayuwar da muke ciki a yanzu. Fiyayyen halitta, duk duniya ba ɗan adam mai daraja irinsa. A cikin annabawan ma shine shugabansu. Wa ma'a zalika a gidansa aka same shi iya jin yunwa, bai da abin da zai ci. Ya haƙura bai faɗa ba sanda Sayyidina Abubakar ya zo da the same complaint. A wata riwaya annabi Sayyidina Abubakar ɗin ma yunwa yake ji, amma saboda da kunya ta hana shi ya faɗa. Amma suka fito a gida suka zo aka ba su ruwan da aka ɗebo shi a tafki, ba a tace shi ba, ba yi da NAFDAC number, a'a, ruwa ne yanzu ya fito da lafiyarsa ko yayi, wallahu alam. Aka tsinko dibinon, ba zuwa aka auna aka sanya da lafiya ba, ba nama ba ne, ba fura da nono aka sha ba, a'a, dibino aka tsinko yanzu a jeji. Amma annabi ya rantse da Allah ya ce, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye ku akan wannan ni'imar. Ya ce me dalili? Sai irga ya ce zillun baridun, kun samu inuwa wacce take mai sanyi, ba fa fanka ba ce. Yanzu a cikin masallacin nan duba fankoki ta ko'ina, sannan a masallacin nan har AC akwai ko babu? AC ma central AC. Amma wacce ba inuwa ce ta bishiya, amma nan a central AC ne. Wani masallaci AC, ofishinsa AC, motarsa AC, shagonsa na sana'a AC, gidansa AC, duk inda ya je AC. To wannan idan ya tsaya filin kiyama, ai za mu sha tambaya gobe kiyama. In dai akan bishiya, inuwar bishiya za a tambayi annabi da Abubakar da Umar radiyallahu anhu ma, to ya ga yanzu rayuwar da ake ciki? An wuce ma fan, an koma AC, kuma a ciki ake rayuwa. Me yasa yanzu ni'imar AC ta sa mutane da yawa suna da ƙarancin vitamin D, calcium sai a ce yayi karanci a jiki. Da muna da al'adar ma an tafi gona in mun sha wahala sai a ce to ai vitamin D ne, ranar tana ƙara muku wannan. Yanzu wa yake samun wannan? Yanzu ka tashi ka ɗauki yara za ka ga ba su da ƙwari, saboda yaro ya tashi makaranta AC, ajin su AC, motar kai shi AC, ɗakin su AC, falon su AC, ina zai yi ƙwari? Kai da ka tashi kana yaro kana zuwa gona kana noma, ta zai yi ƙwari shi?
Allah.
Wa rutabun tayyibun, manzo Allah ya ce ga rutab wanda yake mai kyau, dibino rutab wanda yake fresh, gashi nan kana ganin sa lafiyayye. Wa ma'un baridun, kuma kun sha ruwa mai sanyi, amma ba a ce ruwan da ya fito daga AC ba, ba a ce ruwa tacacce ba, amma akan waɗannan Allah zai tambaye su. Ya ce wannan iya daga cikin ni'imomin da Allah zai tambaye ku. Wace aya ce Allah ya ce zai tambaye mu ni'imomi? Thumma la tus'alunna yawma idhin Anin na'im. Thumma wallahi la tus'al, kaga lamul qasam ga nunu tawkid. Thumma la tus'alunna, sannan wallahi za a tambaye ku, yawma idhin, a wannan wuni na kiyama, akan me? Anin na'im, akan dukkan ni'imomin da Allah ya muku. Zai zama wannan sura kenan wannan at-takathur, aya ta nawa? Aya ta ƙarshe ko? Aya ta 8 zai zama kenan ko? Allah ya sa aya ta 8 kenan. Fandalaka Abul Haytham, sai Abul Haytham ya ƙara fita, liyasna lahum ta'aman, dan kuma yaji a dafa musu abinci. Wanda yake ƙara bayyana mana shi ne in kana tare da mai rauni kusa da kai, ka riƙa kula kana gane me ya dame shi kafin ya faɗa. Kaga yanzu a zahiri abin da ke bayyanuwa, Abul Haitham ba su ce suna jin yunwa ba, amma ya je ya kawo ruwa, ya kai su inuwa, ya kawo musu dibino, sannan yanzu ya shiga gida ce a dafa abinci. Kaga psychological ya fahimci suna da buƙatar abincin, bari ya kawo musu. Inda bai fahimta ba, ai in kai bakon ka bashi dan abubuwan taɓe taɓe ya isa da ruwan sha ko juice. Amma in ka ga an je dafa abinci, to akwai alamar da aka gano. Kana kawo wa bako a gidanka ya zo, sai ka kawo masa ɗan dibino da ɗan ruwa, ka ɗauka zai ci dibino uku, sai ya ci guda 37 take. Ai kai ka fahimci yunwa ne. Mutane ba su da fahimta. Wani fa in ka abun sha'awa ka ga yana haɗiya, to kai ka san akwai yunwa. In akwai hali, karo masa wani abu mai amfani da zai maganin yunwa. Duk abin da ka fi ƙarfinsa ya fi ƙarfin wani. Maybe yanzu ni da kai mun fi ƙarfin wani abu, mun gagara gode Allah, so muke mu ƙara ci gaba. Wani abun da ka fi ƙarfinsa shekara 30, shi a yanzu shi bai kai wannan wurin ba. Yau idan ka je ƙauye ko garuruwanmu, akwai wurin da ka tsuguna ka ce musu ka taɓa cin nama ka ƙoshi ba ran layya ba, kana tashi wani zai ce kai makaryaci ne. Saboda me? Saboda hankalinsa ba zai fahimci abu ba. Ta za a yi ba a layya ba mutum ya ci nama ya ƙoshi? Kuma ba zai fahimta ba. Shekarun baya muna karantar a jami'a, ko wanda ya koma gida yake bayani cewa a Abuja zo ya ci ai yana biyan haya na kuɗi, idan zan tuna 500,000 a 250,000 ne a lokacin. Ashe ma a bayan gari yake. Ya je ƙauyen su ya aka ce makaryaci. Duk ƙauyen aka yi tufaki shi makaryaci ne. Saboda me? Saboda hayan ɗaki a can ƙauyen 1,000 ne a shekara. Ta za a yi wani ya zo kama ɗaki 250,000 a yadda? Idan abu ya wuce hankalin mutum, in ya jahilce ka, kar ka yi mamaki. Shi iya duniyar da ya sani kenan. Akwai ɗalibin da na taɓa yi, mahaddacin Ƙur'ani ne, yana da ladabi matuƙa da gaske. Nakan fita da awa a weekend lokacin na karantarwa a jami'a. Tun da ni ma'aikacin jami'a ne, to sai mu karantar a jami'a Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai a biya mu albashi mu ci abinci. Asabar da Lahadi kuma sai mu tafi da awa. Mafhum? Tayyib, shi yasa ya zama kenan part time da'awa. In an ce part time, shine wanda ba da da'awa yake cin abinci ba. To sai zan tafi wani wa'azin Yola, sai na ga iya da nutsuwa, in muka zauna ana maganar duniya baya fahimta. Sai in ɗauke shi a mota, na ce zo ya raka ni Adamawa. Muka fita ranar Juma'a da yamma akan za mu yadda zango ko a Gombe ko wani wuri mai kama da haka, mu kwana mu wuce. Muna fita a Bauchi, ba mu kai minti 15 ba sai ce har ba mu isa ba. Yana da matashi ne mai ladabi, ya gama sakandare, ya haddace Qur'ani, amma bai taɓa fita a cikin Bauchi Local Government ba a lokacin. Wallahi ba mu je Alƙaleri ba. Watakila wanda suka san Bauchi, suka san Alƙaleri, sun san 75 kilometers ne ko abin da ya kama da haka, ko ma ƙasa da haka da kaɗan. Ba mu je ba, duk ya gajiya. Har yanzu ba shi ba. Nace ai ba ai koyo har yanzu, har gaba ɗaya ruɗewa yayi. Sanda muka fita muka tafi Gombe, muka huta, muka kwana, muka wuce, muna da ya ce mu akar makalla, ashe duniyar nan mai girma take. Shi wannan shi ya wayar da shi. Wallahi da akwai aƙidu da ya fara ɗauka muna, wannan ya sa gaba ɗaya gane ashe duniyar ba. Ya ce shi zuwa Adama bai ɗauka girman duniyar ma kai haka ba. Wannan fa ba fa a ya fita a notice ba fa. Bai fa fita a notice ba. Yana notice ne, bare North West, bare North Central, bare South East, South South, South West, bare West Africa, bare Africa, bare a shiga wani continent na Asia ko.
Ko na North America ko South America ko can Australia, a'a, duk wannan ba inda aka je da shi. A iya wurin ne ya ce shi bai ɗauka girman duniyan ya kai haka ba. Kuma har yanzu na kan tsokane shi, na ce yayi dai Ustaz? Ya ce kai, ai ni wannan abu ruɗa ne wallahi, duk ya ruɗe tun ba mu je Gombe bai ce yanzu duniyar ta kai haka. Shi yasa idan wani ya jahilci wani abu naka, kar ka yi mamaki, saboda iya duniyar da ya sani iyakacin ta kenan. Mun taɓa tafiya Saudi aikin hajji da wasu mutanen ƙauye. Wani ba ƙauye muka sauka a Jidda, kun san irin manyan rumfunan Jidda ga wanda ya je aikin hajji. Wani ustazu na gefe yana dariya, ya ce a injiniyoyi, na ce a dakata, ka bar shi a wurin mai sama ne ya yi. Amma da mai sama ya tashi idin ya turo wasu mutane ba su ilimin, sai suka sarrafa yadda mai sama ya tsara, sai ya ce yau wannan ai sai mai sama. Fahimtarsa kenan, kuma haka ya fahimta. Akwai wanda abinci ga ake raba sabil sabil kwali, ya gagara gane cewa kyauta ake bayarwa. Kyauta waɗanda suka bayar ba kuɗin su ba ne, me yasa za su bayar kyauta? Suna neman lada. Ya shi irin aljanna da muke so suke so, aka ce eh. Mu kuma a nan ga mu da karin magana, in guzuri naka kai sai ce kawai mai tafi aikin haji, wato ba ruwanka da ko a guzurinka. Wayewansa kenan. Akwai wanda ya ji aikin haji, su ana musu irin bita da alhazai a gida, sai ana gaya musu wai idan ka ji aikin haji sai ka ga mutum a filin haji ko a harami ko a Makka yana kuka, to me faru? Wai an sace lalitarsa. Lalita shi ne yacce jakar da ake sa kuɗi a ɗaure, ko kana da ihrami kana ɗaurawa. Ya zo ana sallar magariba, sai ya ji Malam Sudais na sallah. Cikin sallah sai ya fashe da kuka. Sai wai ba kawai ya taɓa dan uwansa ya ce kama lalita ka sosai, an sace lalita. An sace wa liman. Wato wai lalitar liman aka sace yake kuka. Saboda me? Saboda shi a darasin da aka bashi an ce duk wanda ka gani a hajji yana kuka an sace lalitarsa, saboda a cikin guzuri yake, estacon ɗinsa na ciki. To yanzu ga liman na kuka, to shi ma liman ya zo sallah ya taɓa lalita ya ji an yanke ta. Wato duka waɗannan misalai ba wani abu ba ne, kawai su bayyana mana ne cewa kowane mutum gwargwadon wayewansa haka tunaninsa yake, gwargwadon fahimtarsa da addini haka me? Haka tunaninsa yake. Sai psychologically abin da ka rena wani idan ka je za ka taimake shi da shi. Mu zama masu son yawaita ayyukan alkhairi. Ka zama mai taimakon direbanka, mai taimakon mai gadinka, mai taimakon mai gadinka, mai taimakon jami'an tsaron da ke kaza, mai taimakon 'yan aikanka a shagonka, mai taimakon masinjanka a wurin sana'a, mai taimakon duk wani wanda za ka taimaka gwargwadon abin da Allah ya baka, zama mai son yin aikin alheri. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, duk mutumin da ke maka hidima, inda Allah ya ga dama sai mai da kai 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 ne shi, shi shi ne kai. Ai a wurin Allah mai sauƙi ne. Saboda duk matsayin da Allah ya baka ko rufin asirin da ya baka, ba mitin da kuka yi aka yi yarjejeniya zai baka. Kawai ya baka ne jarabe ka ga za ka yi da wannan jarabawa. To sai mutum ya zama mai son taimakawa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka sai ya tafi shi Abul Haitham ya dafa musu abinci. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, la tazbahanna zata dabu, kada ka yanka ma'abociya nono. In an ce zata dab, ita ce dabbar da ake matsan nononta ake sha. Kar ka je ka yanka mana akuya mai nono, saboda me? Saboda a bar nonon a ci gaba da sha ya fi muhimmanci da a yanka ta a ci naman, ai asarar nonon da take samarwa. Saboda fiyayyen halitta yana son naman akuya, yana son nonon akuya. A naman akuya yana son cinyar kafar gaba, kataf, wannan shine lafiyayyen nama. Dangin mu Fulani yawanci in ba Fulani ne suke maka in ya ci ciwon naman akuya yana cutar da shi. To yana iya yiwuwa haka muka gada, amma mu yanzu da muka huto Fulani muka karanta hadisan, ai muna yanka akuyan mu ci kuma lafiya, amma da mun tashi ba ma iya ci.
Na'am. Na'am.
So nama ne mai albarka da yawa. So in za a iya gwadawa ko a rabu da wannan tunanin ba laifi.
In kuma ya tabbata yaƙinan an gwada an gwada zai cutar, sai a haƙura. Mafhum? Tayyib. Fa dhabaha lahum anaqan, sai yanka musu anaq au jadiyan ko kuma jadiyan. Kalmar anaq shine akuya, wato jinsin ma'az, kamar yadda Allah ya ce samaniyata azwaj min ad-du'an ithnaini wa min al-ma'az ithnain. Wannan wani sura kenan? Suratul An'am, aya ta nawa? Ta 143. Sai Allah ya ce samaniyata azwaj, akwai jinsi guda takwas. Sai ya kira tumaki akuya, a tinkiya da rago, sai ya kira taure da akuya, sai raƙumi da raƙuma, sai sa da saniya. Kaga guda takwas. To a nan wurin jinsi ne na ma'azif ne, shine anaƙan, ƙaramar akuya wanda bata fara ma yin nono ba, au jadiyan ko kuma ƙaramin taure. A lokacin sai yanka musu. Kuma mafiya yawan dabbobi ƙananan sun fi zaƙin nama. To kaga kenan a wajen karɓan fiyayyen halitta a matsayin bako ya kyautata. Fa'atahum biha, sai zo musu da wannan nama, fa'akalu, sai suka ci. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce, hal laka khadimun, kana da mai maka hidima a gidan nan? Kaga a nan ya ba su sun ci. To wanda yake taimakawa in kana tafiya da mutane, wane iya tuka ka a mota, ko wane yaron ka ne, ko masinjan ka ne, kar ka yi ta cin abinci kullum kai baka kula da su. In an dan samu abinci an sai ka ci da Allah a ba su. In ba za ka yi cewa ku zo mu ci ba, to a nan ɗebi dan wani abu a ba su, zai taimaka. Sai ka ga direban ya riƙe stiyarin, sai riƙa ji kamar zai tashi saman ya bushe. Amma in ka bashi da yunwa akwai hatsari. Akwai wani babban mutum da yake ba da labari, yake cewa da yana garaje bai kula da direbansa da cin abinci. Rannan suna da biya, direban na tuka shi a mota, sun zo kan wata gada haka za su hau waje a karkace, kasan rami ne mai zurfi. Sai direban ya taka, sai tsaya, sai ce, ranka ya daɗe, zan bi gadar dama ne ko ta hagu? Sai ce dakata, gada da ka gani? Ya ce guda biyu. Ya ce ɗaya ne? Ya ce a oga biyu ne. Ya ce ɗaya ne? Ya ce biyu. Ya ce dakata, ba ka da lafiya? Ya ce lafiya kalau. Me dame ka? Ya ce yunwa. Ya ce to za ka ci abinci. Shi yana ga gada ɗaya, shi ko direba ya ga biyu, kuma yana tambayan wanne za a bi. So kaga kai in ba ka san direban ka ya bi ɗaya da ba a gani, kada ya bi gadan aljanu da kai wanda ba a gani, to sai ka kula da shi. Ai haka ne ko? In ba haka ba sai ya kai ka gadar da ba mai gani sai shi kadai, kuma yunwa ta sa ya ganta. Kaga ran da kaga direba ya bi gadar da ba a gani shi kadai gani, ai matsala ta auku. Na'am. Don haka sai manzo Allah ya ce hallaka khadimun, na ga kana ta komai hidima da kanka, ka je ka kawo, ka je ka dawo, kai kadai kake koyo, ba ka da wani mai maka hidima ne? Ba ka da boyi boyi a gidanka? Fa qala la, sai manzo Allah ba ni da shi, komai ni nake ni da iyali na. Qala ya ce fa idza atana sabi fa atina. Sai manzo Allah ya ce duk lokacin da kaji an ce an samu wasu fursunonin yaƙi an kawo mana, to ka zo sai mu baka ɗaya riƙa maka hidima. A lokacin ana kawo fursunonin yaƙi, to duk time da kaji an kawo wasu, to ka zo ka za a baka. Kaga shine man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu kenan. Mukafa'a, sun zo gidan sun ci dibino, sun sha inuwa mai daɗi, sun sha ruwa mai zartsi mai sanyi, an yanka musu akuya ko taure sun ci. Manzo Allah ya ce to tunda ka mana naka, ran da aka kawo fursunoni mu sai mu dan baka kyauta. To kullum haka kuma rayuwa take. Kar ka wayi gari ya zama kullum kai kaman aluja ne, kullum sai dai a baka. Idan aka baka, wani mai gidanka ya baka 10,000, in kai kana da yaron gidanka sai ka bashi 1,000 ko 2,000 ko 3,000. Haka rayuwa take. In an kyautata maka, kai kar ka ce wai kai kullum consumer ne. A'a, kai ma cikin ɗan abin da ka samu miƙa ka taimaki wani. Ɗaya kenan. Na biyu, idan wani wanda ya fi ka rufin asiri yana kyautata maka, kai ma kar ka gajiya wajen kyautatawa. Mai gidanka ne yana da hali, a sallah ya ba wa iyalanka kowa, matanka turmin zani, kai shadda yadi 10, yara ya bayar ɗinka musu. Kai sai ka je ƙauye ka dawo, kar ka ɗauka ni ai ba ni da komai. Ɗan abin da kake da shi tsintsiya ne, sai ka kawo ɗaurin tsintsiya biyu ko uku, sai ka zo sai ka ce a kai wa hajiya cikin gida a yi shara. Kaga ai tsintsiya ba ta fi ƙarfinka ba, kuma shi ne abin da za ka iya na kyautatawa, to sai ka yi da abin da za ka iya. Wannan su ne irin nagartan magabata da suka yi karanci a yanzu.
Da mace sai ta so daga ƙauye, yar uwarku, sai ta kawo muku goruba ne da tsintsiya ne a cikin buhu a ɗaure, tsintsiya da fara da take wacce take mai ado. Haka za a zo a buɗe da ɗan mazar kwaila daga ƙauye, duka yara su yi ta me, su yi ta walima a gida. Duk da haka muka yi da cin goruba muna yara, daga ƙauye ake kawowa mu ci mu more. But yanzu duk yayi karanci. Yanzu yaran yanzu ka je ka ajiye ƴaƴanka, nawa suka san goruba? Nawa suka san aduwa? Nawa suka san dinya? Ina? Nawa suka san magarya? Nawa suka san yalo? Nawa suka san tsada? Sannan nawa a gida suka san tsumi? Nawa suka san kunun zaki irin na gida da ake? Nawa suka san dindukwalo? Nawa suka san ragada? Duka culture ce. Amma yanzu yaran yanzu abu da suka sani shine shawarma ko? Yaro pizza yake so ya ci, sai ice cream. Allah ta'ala ya gyara. Shi yasa an kana da halin aka ɗan je gida, a riƙa zuwa da yara gidan dangi, su saba da dangi, su san kawunanka, baffanunka, yayunka, kannanka. Kar ka zauna ka zama ɗan bariki, ‘ya'yanka ka rasu ba san kowa nasu ba, jin labari suke yi kawai. Wannan ba daidai ba ne. A riƙa kai su gida, kuma suka je gida a riƙa zaga da su irin inda kai rayuwa, su je kasuwa a saya musu aduwa. Ka kai yaro ɗan Abuja, ɗan Elite, ya je ya sha aduwa, a bashi goruba ya kankara da haƙorinsa, ya gane rayuwar da kai ma kai. Fa'utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi ra'asaini laysa ma'ahuma thalithun. Sai aka zo wa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da kawuna biyu, wato bayi biyu, babu na uku tare da su. Fa'atahu Abul Haitham, sai Abul Haitham ya zo shi. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam: ikhtar minhuma. Sai manzo Allah ya ce, yawwa, ai dama mu maka alƙawarin ka zo za a baka baiwa ko bawa, zaɓi dai a cikin guda biyu. Faƙala: ya Rasulallah, sai ce, ya manzon Allah, ikhtar li, ka zaɓa mini, a zaɓa mu. Wannan yana da kyau. Idan aka ce zaɓa, in wanda ya ce zaɓin ya fi ka sani, sai ka ce zaɓa mu. In ka je ka yi cinikin kankana a bakin hanya, in ka fahimci mai kankanan iya da amana, kar ya ce zaɓi ka ce yauwa bari in zaɓa, sai ka ce na baka amana, zaɓa mu. Ka gama da shi. Shi ya san sirrinta. Yadda ka san layukan Abuja da Wuse aka yi sai shi kankana daga nesa da sai ci ka ɗauki wancan. Kuma abun mamaki, ba wai gaibi ya sani ban, ya gaya ma cikin daga an buɗe sai a sani, sai a ga yadda ya faɗa haka yake. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Sai ya ce manzo Allah, to manzo Allah zaɓa mu, shi sai ya zaɓa. Yanzu kai ka ga laifinsa? Ba za ka gani ba. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, innal mustashar mu'taman. Dukkan advisor to lalle an aminta da shi. Wato abin da ke nufi, duk wanda ya ce maka ba ni shawari, na farko abin da yake gaya maka shine ya aminta da kai nemi shawarinka. Ba wanda ke zuwa wajen wanda bai aminta da shi bai nemi shawari. Shi yasa idan ka ba ka nemi shawarin mutum ya yi misleading ɗinka, ba wai kai wawa ba ne yasa ya karkatar da kai, a'a, amana ka bashi ya ci amana. Saboda me? Saboda baka neman shawarin wanda baka aminta da shi ba. So da ka kar ka ga wani ya shawarce ka, ka cutar da shi, ka ce na mar wayo, ba wayo ba ne, amana ya baka, kai ka ci amana. Shi yasa innal mustashar mu'taman. In dai mutum ya zama advisor, aka amince advise me akan kaza, to wallahi aminci yasa aka yarda da wannan. Yasa wanda aka bashi wannan kuma kada ya ci amana. Duk abin da aka ce na baka ka ban shawari, kai advisor na ne, formally or informally, to wajibi ne duk abin da ka gani da daɗi ba daɗi ka gaya wanda ya aminta da kai. Duk abin da ka gani in ba ka gaya mar ba, ka ce a'a ya ce na ba shawari amma kan da faɗa ransa ya ɓaci, to ka ci amana. Maganar ɓacin rai ko ba zai ji daɗi ba taso ba, ka dai duba yayi za a yi na ba da shawara, ya ce in bashi, eh to zan bashi, da lafazi mai daɗi da zaɓen kalmomi, amma ita gaskiya kar a canja ta. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce khudh hadha fa inni ra'aytuhu yusalli. Manzo Allah sai ya ce tunda ka bani shawari, ɗauki wannan a cikin guda biyu, dan tunda aka kawo sunan na ga shi sallah yake ba dare ba rana. Sallah yake yayi azhar da asar, magariba, isha, asuba, a dare tashi kiyamul layl. Annabi ya ce tun daga wannan na sallah, ɗauke shi. Da wannan malamai suka ce babban abin da ke sa aminta da mutum a rayuwa shine a shaida yana khamsu salawat.
Ko da neman aure mutum ya zo na farko, sai a tambaya limaminsu yana sallah? In ya ce eh, to shikenan an samu foundation na farko. In kwa baya sallah, to duk mutumin da ya ci amanar Allah ai ba zai gagara cin amanar matarsa ba. Ke sa tambayan farko sai a duba. Sahabbai da tabi'ai suka ce in mun ga mutum iya lazimtan sallah akan lokaci, mukan tsammanta masa mutumin kirki. Zaton farko da muke shine wani na ƙwarai ne. Saboda wata amana ce tsakaninka da Allah. Mafhum? Tayyib. Wastausi bihi ma'rufan. Manzo Allah ya ce ina maka wasiya kuma ka kiyaye, ka riƙe shi da amana. Ga bawa an baka, iya sallah, mai imani ne, kar a je gida a yi ta wahalar da shi. Ina maka wasiya da Allah ka riƙe shi da kyautatawa. Kar a dora mar abin da ya fi karfinsa, kar a sa shi abin da zai cutar da lafiyarsa. A ba shi hidima ta gida yayi da ta gona yayi, amma a kula da lafiyarsa da cinsa da shansa. Mafhum? Tayyib. Fandalaka Abul Haytham ila imra'atihi, sai Abul Haytham ya ɗauki wannan bawa sai tafi wajen iyalinsa. Fa akhbaraha bi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ba ta labari cewa ga abin da manzon Allah ya ba mu kyautan bawa, kuma ya ce yana sallah, mutumin kirki ne, amma kuma sai ya ce fa wastausi bihi ma'rufan, ya mana wasiya mu riƙe shi da kyautatawa. Fa qalat imra'atuhu, sai matarsa ta ce, ma anta bi baligin haqqa ma qala fihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai tace ina ganin gaskiya kalmar manzon Allah wastausi bihi ma'rufan, gaskiya ba za ka iya yin wannan ba. Ni da kai ba za mu iya ba, saboda kalma ce mai wahalar sha'ani, ka riƙe shi da kyautatawa. Kalma ce mai wahalar sha'ani, don ba nutsuwa ko wanki ka ce yayi sai ka tunanin ko wannan bai shiga cikin ma'arufin ba. Kar fa na cutar da shi wankin yayi yawa, kar ya je hidima a gona ya masa yawa ban sani ba. Sai ta ce ni dai ina ga ba za ka iya kiyaye wannan ba. Sai ce me mafita? Sai ta ce illa an ta'atikahu, ni dai shawari na kawai mu yanta shi ya zama ɗa, sai mu samu ladan yantawa, hidiman gida kuma ni da kai mu ci gaba da yadda muka samu. Saboda wannan kalma ta manzon Allah wastausi bihi ma'rufan tana da nauyi. Kawai faqala sai kalle sai ya ce fa huwa atiqun, na yanta ka fi sabilillahi, je ka abunka. Kaga ai yayi sa'an iyali, ba a yi ta matar rago ba. Wai rago ya je shi gona, gona ya saya, gona yake da ita, zai tafi gonar a dare ce wa iyalinsa a masa fura da nono. Da safe zai je gonar da ya je insha Allah ba zai da masa ya nome ta. Ya farka da safe ya ci dumame, ya ɗauki fura da nono, ya je rabi zai yi. Yana hanyar gona ya ce zai kwatan gonar. Da ya isa gonar ya tsaya ya kalla sai ya ce ya fasa yin noman yau, zai koma gida gobe sai da ya fara. Shi ne ya dawo gida. Ok, ya tafi da abinci ne ba fura da nono ba, ya tafi da abinci gonar. Da ya dawo gida sai iyali ta ce kayi noman? Sai ya ce a'a bai ba, sai gobe insha Allah zai koma yayi. Suna zaune sai aka masa fura da nono. Sai ya ce na me? Sai aka ce gonar aka sayar, aka saya mar fura da nono ya sha ya ji daɗi. Iyalin ta ji an kawo fura da nono sai ta ce yawwa, amma ina fatan an dama. Wato tana fatan fura da nonon a dame take, kada ita ma a ce ta tashi ta dama. Shi yana murna gonarsa ta zama fura da nono, ita kuma ba matsalar zama fura da nono ne damuwa ba, kar a kawo ba a dama ba a ce sai ta tashi ta dama. To kaga a nan ba a yi matar rago ba, ita take ba da shawari fa za a mata hidimar wanke-wanke, shara, wanki da komai, amma ta haƙura ta ce tunda manzo Allah ya ce wastausi bihi ma'rufan, kuma kalma ce mai wahala ta amana, mu yanta shi kuma ya yanta. Ta ce gara mu ci gaba da yin aikin da kanmu.
Allah.
Wannan akwai darasi zuwa ga iyayenmu mata. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inna Allah lam yab'ath nabiyyan, Allah bai taba aiko wani nabi annabi ba, wala khalifatan ko wani shugaba na musulmai, illa walahu bitanatani, face shugaban iya da tim guda biyu. Tim na farko bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf, za a samu wani ɓangare na jama'a su abin da suke shine gaya man ranka ya daɗe kaza iya da kyau, kaza bai da kyau. Wa bitanatun tanhahu anil munkar, wannan kuma ɓangaren su hana shi mai muni su sa shi mai kyau. Wa bitanatun, wani ɓangare na biyu kuma la ta'aluhu khabala, ba sa ragarwa, in zai yi mai kyau su yi frustrated, in kuma za su ba da shawari su ba da gurɓatacciyar shawara. Sai manzo Allah ya ce wa man yuqa bitanata su, Duk wanda Allah ya taimake shi ya nisanci mashawarta na banza, ya karkata ga mashawarta na ƙwarai, faqad wuqiya, Allah an kare shi daga sharri. Yasa idan kana shugaba, ko liman ne a masallaci, ko shugaban al'umma, ko shugaba a jiha, ko a ƙaramar hukuma, ko a wani ƙauye, ko mai anguwa, ko a ƙasa, ko a duniya, to ka kula da mashawarta, akwai na ƙwarai, akwai na banza. Duk wanda zai ce maka ranka yake kaza iya da kyau ayi kaza, haramun ne kaza, halal ne, ja shi a jiki. Duk wanda idan kai daɗe ne ko kuskure zai goyi baya, in ka fada kuskure ce ranka ya daɗe yayi daidai, to wannan na sharri ne, ka nisance shi. Haƙƙin zaɓa naka ne, ka kula da wanne ne na ƙwarai, wanne ne na banza. Ko liman aka baka, sai ka samu mashawartan ƙwarai da na banza a liman a masallaci. Ai mun yi limancin juma'a ko mun yi na kamsa salawat, mun sani. In shugabanci ne, mun yi shugabanci a cikin almajirai a makarantu. So duk inda kake, duk kankantan kujera, to a cikin na kusa da kai akwai na ƙwarai, akwai na banza. Akwai wanda za su jajirce, ranka ya daɗe, kaza iya da kyau a yi kaza a bari. Akwai wanda kuma ba su da wannan. In za ka yi na ƙwarai su hana shi yiwa, in na banza ne su tunkuɗa ka. Sannan idan suka ga za a yi na ƙwarai ɗin, sai sun yi kafar angulu bai yiwu ba. To shi shugaba haƙƙinsa na farko, waɗanne ne suke so na tsira duniya da lahira? Waɗanne ne suke gaya mun gaskiya da daɗi ko babu daɗi? Waɗanne ne ke cewa a gyara ko ba na so? To sai ya riƙe su da amana. Wanda idan duk abin da kai zai ce ranka ya daɗe daidai ne, kuma kai ka gane a cikin daidai ne faɗa akwai ƙarya, to wannan ka yadda shi a gefe. Amma in aka yi wasa na banza suka rinjayi na ƙwarai, to al'amari sai ya lalace gaba ɗaya. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, Allah ta'ala ya taimaki shugabanni, ya ba su ikon ɗaukan mashawarta na ƙwarai da nisantan mashawartan banza.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.